بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
لا إله إلا الله محمد يا الله قد اختير من كل العوالم أصله كما اختير واختيرت لذاك فعاله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد يا رسول الله محمد مختار وأنا يا الله محمد يوم البعث خصاله محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله ثم سلامه يزول عذاب عن بك زواله عليه صلاة الله ثم سلامه يتم لبرهام الحبيب وصاله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Litinin 1 ga watan Ramadan, hijira 1445, daidai da 11 ga watan March, miladiya 2024. Yau Maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu zai buɗe mana tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna yake gabatar mana. Muna cikin juz'u sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 358. Yau za mu tashi Suratul Anfal. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, Maulanmu Sheikh Muhammad Abdul Ahad Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الأنفال مدنية وهي 76 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ حضر لنا بهذا المحضر وتعطي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau za mu karanta abin da ya sawaka minti 45 saboda wahalan gajiya. Minti 20 ma na ce zan yi, sai na ga masallaci ya yi mun kyau. Na ce bari in ƙara minti 20. Allah ya ƙara shi karama. Kuma zan yi dan fassara irin na Kaulaha ba irin na Badarawa ba. Na Kaulaha daban, na Badarawa daban. Na Badarawa ana yin shi akan tsari da kuma hikima bi qadri uqulin nas. Nan kuma zan yi ta duka kawai inda na samu, saboda an zo gida. Shi ne tafsirin gidan Malam Tijjani Jibiya ne ke kai mun nan na lungun nan yaya Arab. Wannan ma ba mu da yawa, amma ana dan yi abin da muka ga dama. In ka saurara tafsirin Shehu a Wolof, ka saurara wannan na Larabci ko karanta na Larabci, da za a ce kamar kashi 10 na ilimi wanda Shehu yake bayarwa, wallahi kashi uku ko huɗu kawai shi na nan, sauran bakwai ɗin duk a Wolof Shehu ya yi shi. Saboda nan ana buƙatar duk abin da ka faɗa ka kawo dalili, hadisi ko ayan Alkur'ani ko maganan babban malami. Shi Shehu zai kawo maganan babban malami. Ba zai iya ce ni na ce kaza ba, duk da ma ya yi. Amma wani magana ne kawai zai ta magana kawai, babu tsayawa. Duk abin da ya zo kuma ba za a karanta hadisi a fassara shi ba, babu wannan Wolof. Shi hadisin ma na manzo Allah cikin Wolof kawai za a fara shi, komai Wolof ne kawai. Amma sai ka ji Wolof. Sai sa yana da kyau duk wanda yake da ɗa guda 10 ko bakwai ko takwas, ɗauki ɗaya ka kai shi can, ko ya samu ilimi ko ya ji Larabci, a'a, ya ji Wolof. Wallahi yana da amfani, musamman gidaje irin wa'annan. Kowa ya ce salamu alaikum kawai, salamu alaikum, daga min aina? Min Senegal. Ah, ina kira Abdullahi, kira wani ya zo, ga da mun kai ba na ga def saba, alhamdulillah, na ga def shi kenan, sai a shiga. Sai wanda ya zo ma sai ga hankali ya kwanta. Amma in babu mai jin Wolof a gidanka, har yanzu kai bare ne. Kowa ya kai bare ba a gidan Shehu. Sai sa in ka je gidan Abul Fati, Sheikh Arabi yana jin Wolof yadda ya kamata. In ka je gidan Malam Tijjani Usman, sai dai Muntaka, sai dai Bashir, sai dai Malam Amin, duk suna jin Wolof. Gidan Shehu Atiku haka, gidan wani, gidan wani, gidan wani, duk ko ina, saboda albarkaci wannan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abda'u bi bismillah, ina farawa da sunan Allah wanda shine Allah. Bismillah, da sunan Allah zan fara, shine ma'anar bismillah. Ma'ana ina farawa da sunan Allah. Sannan Rahman, saboda shi Allah ba kaman Rahmanu ba, ba kaman Rahimu ba. Shi Allah Allah ne, shi kadai shi ne Allah. Duk wanda ba shi ba, ba Allah ba. Amma Rahmanu za a iya samun Rahmanun Kaduna, Rahmanun Yamama, Rahmanun Senegal, Rahmanun Cameroon da Amerika. Rahimu za a iya samun Rahimun Tudun Wada, Rahimun Malali, Rahimun Badarawa. Amma Allahu guda ɗaya ne, ba a samun ta sai wajen Rabbul Alamin. Sai Shehu ya ce Allahu kullul asma'i ismun li Allah, wa Allahu huwa ismun wahdahu laysa li kulli ismin. Kowane suna almaliku, maliku menene ba shi na sarki ba? Babu Sarkin Zazzau? Akwai na Kano ko? Da sarkin Ingila. Sai nan sai su raba matsayin kaninsu da Allah. Allah sarki ne, wani ma sarki ne. Sai limanil mulku yau mai zo. Sai ce lillahi alwahid alqahar. Amma nan duniya, amma ba wanda zai raba ko duniya ko lahira wanda zai raba Allahu da Allah. Shi kadai na shi. Da ba zai iya cewa bismillahir rahmanir rahim Allahu ba. Sai dai bismillahi rahmanir rahim. Sifatun min asma'illahi rahim wa Rahman. Amma shi Allah ismuhu, shi wannan sunan sa ne. Ba a taba samu wanda ya samu sunan Allah ba, shi kadai da kawai. Rahman mai tausayi, mai jin kai ga dukkan halitta gaba ɗaya, wanda ya bi shi da wanda bai bi shi ba, wanda ya yarda da wanda bai yarda ba, wanda ya sani da wanda bai sani ba, dukkansu za su samu alfarman Rahman. Rahimu kuwa cebantattu wanda Allah ya zaba da su ranar tashin kiyama, su za su samu amfani rahim. Wannan shine bambancin Rahmanu da Rahim. Rahmanu duniya wa rahimul akhirati wa rahimahuma. Shine bambancin Allahu da Rahmanu da Rahim. Kuma duk Allah ne, amma kowa yana da lokacin da yake tasirinsa. Dalilin wannan saukan wannan ayoyin ganima na Badar, wa yaji aidakum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum. Da ganima ya zo, kafin ganima ya zo yaƙi ne ake yi. Musulmai suka ci ganima mai yawa. Bayan an samu ganiman, samari suka ce ganiman nasu ne, saboda su suka cika suka yi yaƙi gaba da gaba da kafirai. Tsofaffi suka ce a'a, ku kuka yi yaƙi, mu ne muka tsara muku. Kamar general wanda yake NDA a nan Kaduna, da shugaban sojoji babba wanda yake a can Abuja, har da shi Tinubu shugaban ƙasa. Ƙananan sojoji in suka je Yobe ko Maiduguri ko Zamfara ko Katsina ko ina suka yi yaƙi suka yi nasara, annasru lahum. Shugaban sojoji shi zai fito, ya fito ya ce an kashe soja guda biyu ko uku, an kashe barayi 15 ko 20 ko 100. To da haka mun yi nasara, mun yi kaza, mun yi kaza, kuma ga can gida zaune cikin AC. Wanda suka samu nasarar gaba da gaba da su da makiya, su ba za a faɗi sunansu ba saboda ba matsayin su ba ne. Da suka ce namu ne, tsofaffi suka ce nasu ne, su suka shirya yaƙin, sai Allah ya sauka da wannan ayi nuna masu shi ganiman ba na samari ba ne, ba na tsofi ba ne, na Allah ne da manzansa. Ya saurin ka anil anfali, suna tambaye ka akan wayannan ganima. Ikhtalafa al-muslimuna fi ghanaim Badr. Fa qala shubban hiya lana li'anna basharna al-qital, wa qala shuyukh kunna ردنا لكم تحت الراية ولو وإن كشفتم لفئتم إلينا فلا تأثروا بنا عنا. تنازعوا في غنائم بدر. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya nuna musu ganaim Badr dukkan na Allah ne da manzonsa, ba samarin ba tsoffi, na Allah ne da manzonsa. Amma yadda za a raba shi ba karatun yau ba ne, watakila ko gobe ko jibi insha Allah Sheikh Mansur zai ci gaba. Wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu.
Khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hutuba. Faqala anhaakum an shirki billahi wa an huquqil ummahati wa an man'in wa hat wa kasratil qili wal qal naha an kasratil su'ali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kutuba ya ce na hana ku shirka ga Allah tabaraka ta'ala, ayi ma Allah abokan tarayya da kuma tsaba ma iyaye da kuma surutu mai yawa, wani ya ce akwai, wani ya ce babu, wani ya ce haka yake, wani ya ce ba haka yake ba, da jayayya, duk wa'annan da yawan tambayoyi wanda bayi da amfani, wanda ƙananan almajirai suke yi, wanda tambaya ya kamata in ka tambaya in an baka amsa sai kasance amsan ya amfane ka. Amma mutane wannan zamani suna tambaya akan tambaya. In sun ga wani ya yi laifi a can, ba ruwansu da wancan laifin ba, sai su zo suna tambaya a lasfika wanda ya yi kaza da kaza menene hukuncinsa, kuma suna son su yi wancan abun nan kawai. To in an amsa kaza kaza, ai wanda ya yi kaza bai kyauta ba, kaza ya yi, sai ya tashi ya gyara babban riga ya dan leka wani ya kalli mutum ya kalle shi, ya haka sai ya zauna. Ma'ana kaga abin da ke da amsansa. Shi wannan me zai mai amfani? Ya kamata mutum ya tambaya tambaya da zai amfane shi addininsa da ɗarikansa da failansa, amma ba ka tambaya tambayan wani ba. Ya Hausa a so masoyan makaje mason wani komai son mason wani ku koshi? To koshin wahala da lalacewa. Aw su'alu ma la ya'ni aw su'alu nasi amwalahum, ko a dinga tambaya abunda bai shafe ka ba, ba zai maka wani amfani ba, ko a dinga tambaye mutane dukiyansu. Ba abunda mutane ba sa so sai a tambaye su dukiyansu. Dan adam baya so, baya so a tambaye shi ba ni ba ni ba ni, a'a, sai dai ungo ungo kawai. Amma in bani bani yayi yawa sai mutane su zo su ji haushinka. Sai yasa Allah tabaraka ta'ala ya faɗi cikin wani aya, in har za a raba abinci ko taimako ko wani abu, akwai wasu mutane suna nan masu kyau, in ka gansu da kaftani mai kyau da kaya mai kyau da wani dan hula mai alfarma, amma ba su da komai. Kudin cefanen gobe ma babu shi. Ka gansu har da mota, motar ma watakila galan biyu aka sha aka zo nan, in za a tafi sai a warwar war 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 a samu ɗan galan ɗaya a sa. Ana ganin shi Alhaji Alhaji amma bai da komai. Kai ka sani in za ka raba abinci ko taimako sai ka ɗauko wani abu ka ɓoye, kar ka bar wa'innan mutane su ce za su bi layi kamar koya bayi da sauran mutane saboda kunya. Kar ka bar su su zo suna kokuwa a gaban jama'a saboda alfarman nasu. Sai ka ɓoye wani abu a gefe, in kowa ya tafi sai ka kira su a gefe ka ba su ba tare da sanin kowa ba. Allah ne ya umurce mu da wannan. La yas'aluna nasa ilhafan. Ba za su tambayi kowa ba, amma suna nan. Wani lokaci ma in ka sami cikin mutane ma suna zaune ka ba su abu, ko kana raba ruwa ruwa kawai, malam gashi gashi, in ka zo zai alhamdulillah shukran shukran shukran, ka bar shi. In zai fita can ya kama nan sai ka same shi ka miƙa mai ruwa, za ka ya karɓa ya sami balle ma naira. To Allah in za ka raba kullum kar a manta da wa'ina. To in an bar ma Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kadai suka fi sani irin wa'annan mutane ina suke, kuma ka ba su sai Allah ya gyara lamurukan gaba ɗaya saboda albarkacinsu. Akwai wasu wanda in zuciyarsu ya kwanta ya yi fari sai ka ga Allah da kansa ma ya ji daɗi. Allah ya samu gane. Amma su'alu ta'allumin fa ibadatu. Amma shi tambaya na neman ilimi to wannan kam ibada ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaruni ma taraktukum, ولو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم وإنما هلك من كان قبلكم كثرة اختلافهم وسؤالهم على أنبيائهم فإذا نهيتكم عن شيء فإذا أمرتكم عن شيء فأتوا منه ما استطعتم وإن نهيتكم عن شيء فاجتنبوه. Manzo Allah sallallahu ya ce yawan tambaya bai da amfani. In na umarce ka wani abu, ku aikata kawai gwargwadon iyawa. In kuma na hana ku akan wani abu, ku kiyaye wannan abu, saboda akwai mutane da yawa na annabawa na da wanda suka hallaka saboda yawan tambayoyi da yawan kuma musu akan abun da ba su sani ba. Allah ya kiyaye mu. Lamma sa'ala al-muslimuna an ghanaim badr ja'a al-jawab ala aksi muradihim. Da suka tambayi musulmai ganima na Badar, to amsa ya zo ba yanda su suke so ba, kuma ba yanda shi ma suke zato ba. Magana ya juya gaba ɗaya, ba na samari ba ne, ba na tsofi ba ne, na Allah ne da manzansa. Yas'alunaka anil anfali al-ghanaim liman hiya qul al-anfalu lillahi wa rasulihi laysat lakum laysat lakum laysat lishubani wala lishuyukh. Ba na samari ba ne, ba na kuma tsofi ba ne, lillahi wa rasulihi, na Allah ne da manzonsa. Yaj'alaniha haythu sha'a, sun ɗauka wannan ganima za su raba shi yanda suke so, shi Allah da manzonsa. Fa qasamahum ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa qasamaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sawa. Shi manzon sallallahu alaihi wasallam sai ya raba ganima ya ba kowa nashi. Yufassiru taqsim al-ghanaim fi hadhihi sura insha Allah wa alamu anna ma ghanimtum min shay. Yadda za a raba shi to yana can gaba kamar yadda na faɗa yanzu. Saboda shi mutumin Allah in za ka bi shi dole ka bi shi kawai akan hanya guda biyu. Ka bi shi saboda ka samu albarka, ko ka bi shi saboda ganima ka samu ganima. Shine innal ladzina khadamuni nalu muradahum sa'adatun wa malu. Innal ladzina khadamuni nalu muradahum sa'adatun wa malu. Innal ladzina khadamuni nalu muradahum sa'adatun wa malu, muradahum sa'adatun wa malu ba guda uku ne ba ne. Muradahum muradi muradul haqqi wal abdu khalqan sa'adatun la yuhibbuni siwa as'adi wal abdu bi hali mawliya wa malu. Wanda suka zo kawai saboda dukiya, duk wanda ya zo ce yana saboda dukiya to ya samu dukiya. Wanda ya zo kuma saboda ya samu sa'adar duniya wal akhirah ya samu. Wanda ya zo kuma saboda muradinsa, muradin kan ba wanda ya san shi, bainal abdi wa rabbihi, to duk abin da ya samu kuma bi qadri ma tuhibbuhu tanalu imdaduhu fal qawmu hadha qalu. Wancan ganima mu dai wanda manzo Allah ya raba na ghazwatu wanda manzo Allah wanda Sayyidina Usman ya shirya, wanda aka je aka samu ganima da yawa wanda babu iyaka, rakumai dubu-dubu, shanu dubu-dubu, shi ba abin da ba samu ba. Wani sai manzo Allah ya ɗauka rakumai yana raba ma mutane, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Sai samari suka sake kuma irin wannan, suka tsaya a gefe suka ce shi manzo Allah lafiya, manzon Allah lafiya, me ya same shi yau? Yana ɗaukar dukiya yana ba maƙiyanmu, wanda takobin wanda muka yake su jinin yana cikin takobi har yanzu mun wanke shi ba. Shi ne ya zo yana ba shi wannan rakumai da wannan dukiya ya bar mu. Manzo Allah ya yi shiru kawai. Akwai wani mutum ya tashi ya ce kai, ba wanda mutumi wanda nake ki a duniya ba na son gan shi kamar Muhammadu. Manzo Allah ya ce a ba shi rakumu 100. Ya ce kai, ai rakumu 100 ba abin da za ka yi mun in sa in soka A nan duniya. Ina kinka ba na son ka. Sai manzo Allah ya ce a ƙara mai raƙumi 100. Manzo Allah bai gushe yana ƙara mai raƙumi 100 100, zai ce dan Allah ya Rasulullahi ka tsaya kai ka fi ubana ka fi uwata. Kowa. Kaga hanyar manzo Allah kenan. Shi ne hanyar Shehu Tijjani, shi ne hanyar Shehu Ibrahim. Ko mutum baya son ka, baya son tarika, baya son wani, ka kyautata masa har ya gane wannan tarikan shi ne gaskiya. Eh, amma ba wai ka kawo akwai wasu mutane magana mai kyau da hadisi da Alƙur'ani zai shirya su. Wasu mutane kuma hikima zai kira su da kunya. Wasu mutane kuma sai ungo. Wallahi duk yadda ka yi da su, inda har sallah ya zo ka kawo da iraban sallah, azumi ya zo ka kawo shinkafa da gero da sauransu ka bayar. Ka gane ko? Duk matarsa ta yi rashin lafiya sai ka je asibiti, abun nan maganin hajiya nawa ne? A ce 20,000. Nawa aka samu? Wallahi ba a samu, sai 3,000 aka samu. Ce to ga 10,000 ya rage maku. Ka gane ko? Wata rana zai zo ya buga maka ƙofa. Salamu alaikum malam, salamu, muna lafiya lafiya lafiya, me kawo ka? Wannan tarikan naku za ku bani. Akwai wasu ba inda za a yi a shirya sosai ba. Sai manzon sa sai ji labari sai ya kira su. Dukkan suka taru sai ya ce musu to shikenan, na ji abin da kuka faɗa. Akwai ganima da yawa kuma akwai ni. Da ni da ganiman wa kuka zaba? Sai suka yi jum, suka ce ai mun zaɓe ka kan ganima. Ya ce to na ba ku kaina. Eh, ku bar makiya da munafikai da sauransu su riƙe ganiman, ku sai ku riƙe ni. Kaga wannan malam Sheikh Mansur shi yake tasiri cikin sufaye har yanzu. Duk inda kaga sufaye ɗaya, biyu, uku kawai za su zama masu hali, sauran duk talakawa ne. Ai saboda kun zaɓi manzo Allah ne. In kun zaɓi kuɗi shi kenan sai a ba ku kuɗi, amma ku tabbatar za ku samu kuɗi, amma banda wasifa, banda lazimi, banda zikirin jima'a, banda son manzo Allah. To wa za ku zaɓa? Dole ku zaɓi manzo Allah ne. To in ka zaɓi manzo Allah, duk abin da ka samu, saboda abin da aka shirya maka a gaba a lahira ba zai kilgu ba, ba zai iya misaltu ba, hankali ba zai taɓa kawo shi ba, ido bai taɓa gani ba, zuciya ma bai taɓa marmarinta ba. Wannan dole ne a nan duniya kamar an kawo ga kai aiki ne. Eh, kai aiki saboda gobe abin da za ka samu. Sai suka ce mun zaɓe ka ya Rasulullah. Sai mun zaɓe ka, ce to na ba ku kaina. Yanzu mu da su ba kamar mu ne muke mallakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, namu ne. Qul al-anfalu lillahi wa rasulihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kace wayannan ganima na Allah ne da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai ya raba shi yanda Allah ya faɗi, wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, in ji Allah tabaraka ta'ala. Wa aslihu zati bainakum, ku gyara ƴan uwantaka da zumunci wanda yake kaninku, saboda kaninku da Allah ya gyaru. In ba a gyara nan ba, to da na Allah kaninku da na Allah ba zai gyaru ba. Saboda kanin bawan Allah da Allah babu komai a wurin. Shi Allah shi ka tasarrufi cikin bayinsa yadda yake so, lokacin da yake so. Bawan babu shi. Saboda haka in kana mu'amala da Allah, dole kai mu'amala da mutane. Mu'amala da Allah ba? Ha, da mutane ake yi. In ba kai mu'amala da mutane ba, wallahi ba za ka iya taɓa mu'amala da Allah ba. Mu'amalatun nasi huwa mu'amalatun lahi tabaraka wa ta'ala.
Shi kuma Allah yadda na fada yau a masallaci ce, ya ce ranar tashin kiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaida, zai yi sai da mutum malam tsaya tsaya tsaya, ka san ni? Ce kai ne rabbul alamin, kai ne Allah. To na ji lokacin kana duniya mai kai mun yana da yawa, ai na yi sallah. A dakata, ai sallan ka yi shi ne domin kar ka fada wuta. Ma salakun fi sakar qalu lam nakun. Ai na yi zakka, ba saboda ni ba, ka yi zakka ne domin abun da ya rage cikin dukiya ya albarka. To na je haji, ka je ne saboda ka tsira, ka wanke kanka da zunubi duk gaba ɗaya. Na yi sadaka ne, a sadaka ba ni kaiwa ba, ai sadaka ne ka yi shi ne saboda in ka haura kuma ka kar ka faɗi ka kare, kar ka hado da zaki a cikin daji ko kura su cinye ka. Duk wa'innan musibu gaba ɗaya da 'ya'ya da iyali, ka yi sadaka ne domin Allah ya tsira da kai. Kai dai gaya mun me kai ni, me kai saboda ni. Sai bawa ya yi tunani, ya yi tunani, ya ce ka amma rabbul alamin ne da baka abu zance ba. Sai Allah ya ce to bari in gaya maka rabbul alamin, lokacin kana duniya baka taba ji labarin wani mutum, wannan labarin a bakin Shehu Ibrahim ne ji. Lokacin kana duniya hakimin Shehu shigo. Ismail to zauna. San da zuwa. Alhamdulillah. Barnawa. Lokacin kana duniya baka taba ji labarin wani ba wanda ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, mutum ne kawai cikin mutane, bawan Allah cikin bayin Allah, waliyin Allah. Ka taba ji sunan shi? Eh, na taba ji. Akunta min ahbabihi? A'a, ma kuntu min ahbabihi, ni kan ba na cikin masoyansa. Amma dai ni da na ji labarinsa, na ga kawai ina son shi saboda Allah, ban taba zagin shi ba. Sai Allah ya ce kai bawa ga abun da kai mu. Eh, ba abun da kai mu. Duk wannan sallan da zikirin da wannan duka kanka kaiwa. Bawan Allah wanda ya shahara a duniya, ko ina an gan shi an san shi, ka kalle shi ka so su kawai saboda Allah. Allah ya ce ga abun da kai mu. Allah ya samu dace. Wani bawan Allah kuma yana yawo cikin aljanna, yana jin daɗi, yana rawa. Yana rawa, yana rawa, yana rawa, sai ya haɗu da Allah. Ah, aka maka Allah, ai haƙuri. Ce zo. Kai ba sunanka Malam Bala ba? Je ni ne. A Najeriya, a Kaduna, a Malali, eh ni ne. Amma Malam Bala ka bani mamaki. Ni ya rabbal alamin, mamaki me na baka? A'a, da ka bani mamaki sai dai in ban gaya maka ba. Wata rana a Badarawa a Malali, na yi rashin lafiya. Aka gaya maka ina ji ina sauraron ka, na yi rashin, wai Allah ya kace na yi rashin lafiya. Ashe akwai waɗansu wanda in suka yi rashin lafiya, Allah ne ya rashin lafiya. Amma nan zan tsaya. Wallahi ba zan yalwata ba, ba zan fassara, ba zan buɗe ba, nan zan tsaya. Saboda ba zan taɓa zuwa ba ina cewa in kai kaza, kai kaza, in kai kaza, sai a ɗauka kaman wasu nake nufi. Ba wanda nake nufi banda Allah ya faɗa. Kursi. Allah ne ce na yi rashin lafiya ba ka dube ba. Ya rabbal alamin. Yaushe ya ce a Malali?
Rana ma na yi rashin lafiya a Tudun Wada, kaji ina sauraron ka, an ce maka ni na yi rashin lafiya baka je ba. Amma na yi daga mada na sani na zo ba. To bari ka tuna wata rana na zo ƙofar gidanka nace ban da cefani. Kai Allah kai da cefani? Ya ce ai mana ni ban da cefani. Wallahi ka ce mun ka tafi sai gobe baka bani ba, kuma akwai kuɗi. To wa kage in ana maganar wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, ana maganar Allah. Annabi Isa ma kawai ya ce duk abin da kun ɓoye a cikin ɗakin za ku maka na sani. Balle ma zauna kawai, zauna wuri, zauna kawai, balle ma Allah. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya ce haka nake cikin bayan Allah, haka nake. Akwai waɗansu wanda in ka taba su kai ka taba Allah, in ka taimake su ka taimake Allah, in ka girmama su ka girmama Allah, in ka so su ka so Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Shi sallaita ala Ibrahim din kama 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 ai Hausa ne kama. Da shehun zamani ya zo sai aka gan shi da alkabba da rawani da manyan-manyan kaya, sai ba a gane Allah a wurin ba, saboda su sun fi gane Allah wajen walama sakata an Musa al-ghadaba akhadha al-alwaha wa bi yadiha inna Qaruna kana min qawmi Musa fa bagha alayhi. Sun fi gane Allah ne tun da kama sallaita ne. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa da mashrabansa irin na Annabi Ibrahim irin na manzo Allah ne. Ba zan ce na manzo Allah irin na abu, a'a, na Annabi Ibrahim shi ne irin na manzo Allah. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala manzo Allah sallallahu zai ba mu salatu ya ce kama sallaita ala Ibrahim. Sai shi Ibrahim ya ce salatu Ibrahim salatu jamaliya wa salatu baqi al-anbiya'i jalaliya. Fa amtarna alaihim hijaratan min sijilin wa khudhuhum min haythu la yahtasibuna إنا أرسلنا ذرني ومن خلقت وحيدا إنا أرسلنا إلى قومه رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. Dukkan su. Amma na shi ne manzo Allah ثم أورثنا الكتاب فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. ذلك الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها. ظالم لنفسه zai shiga aljanna, muqtasidun kamar ni yau in laifi yau in dawo daidaita zai shiga aljanna, balle ma sabiqun bil khairati. Kaga shi bai ce ma wani al'ummarsa zai halaka ko zai abu nan, a'a, dukkan su gaba ɗaya kawai sun zama ɗan aljanna saboda alfarma annabi Muhammad. Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Mutum zai mutu, Allah tabaraka ta'ala zai ce wani yau bayan sallar isha'i ko ƙarfe 10 ko 11, wane dan wane mahaifiyarsa wa wance yau da daddare zai mutu zai koma lahira. Shi wanke din saboda yana da addu'a kuma yana da wasila, sai ya ɗauko ɗan buhun shinkafa, ɗan gero, ɗan 1,500 ko 1,000 ko 5,000, ya je ya ba ɗan uwan maman shi ko ɗan uwan baban shi, mace ko namiji. Da suka ji daɗi Sai Allah tabbata da ya turo mala'iku su zo a kira malakul maut ya zo. Wane ya sa talaka na wane ya ji daɗi yau da daddare, ni ma na ji daɗi, saboda haka da na san zai mutu yau, a ƙara mai shekara 10 a gaba. Akan lokan shinkafa 5, dan gishirin naira 50, da wanda bai kai ya kawo ba. Wanda kullum cikin nan sai ka tura ma budurwanka naira 1,500 ya siyo data. Kuma in ta ga dama ba godiya ba komai, shi thank you. Kawai. Saboda mai tana ganin kamar in ta maka to malam mun gode, kawai za ka raina ta. Thank you da guda ɗaya ba zai fara ka ɗauka, in ka ɗauka sa aljihun ko ka watsa. Shi ya ce. So da haka wa aslihu zata bainakum, shi zumunci yana ƙara tsawon rai kuma yana ƙara arziki. Duk wani ɗan kasuwa a nan ko wada, duk wani lokaci, duk wanda bai da kasuwanci baya tafiya daidai, baya abu nan, ya ɗauka zumunci kawai ya je cikin azumin nan, abin da yake da shi ɗan kaɗan ya bayar. Wallahi kafin Ramadan ya kare ko bayan azumi, za ka ga fatahin da Allah zai maka. Kaga wannan ni Abdul Ahad na fi yadda da shi akan ka je wajen malam Dodo Naira ko wani malam Halifa, baka da wani sirri na arziki, sai ce eh ka rubuta iza waqa'ati bayan kowane aya ka sa ya razzaku ya kaza ya kaza, ka rubuta. To kariya ne. Wannan sadakar ya fi sauri, kuma in kai wanka da wancan ka hada da sadakar, wallahi ya fi sauri. To ni da na gwada na gani. Mujarraba sai kuma ku gwada ku gani. Wa aslihu zata bainakum haqiqatan ma bainakum bil mawaddati wa tarku nizai, da barin jayayya. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Saboda shi duk abu ɗaya ne. Wawan wa ati'u Allah da wawan wa rasuluhu duk ɗaya ne. Ba wai ku bi Allah sannan ku bi manzo Allah. A'a, ku bi Allah, ku bi manzo Allah. Bin Allah shine bin manzo Allah. Bin manzo Allah shine bin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa man ya'sihima qad bi'sa al-khatib anta. Wa man ya'sihi faqad. Duk abu guda ɗaya ne. In kuntum, in kun kasance mu'minina, mu'minai haqqan. Innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
الذين
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا.
لهم درجات.
لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Mu'minai su ne waye? Su ne waɗanda siffofinsu haka yake. Idza zukira Allah wajilat qulubuhum. In dai har an ji an gi an ambaci Allah tabaraka ta'ala, khafat qulubuhum, sai kaga zuciyarsu ya girgiza. Takhsha'iru min juludihim yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Zalika huda Allah. Wannan din shine Shi ne Allah duk wanda bai shiga ciki ba, duk wanda in an ambaci Allah bai ji komai ba, to ka dubi kanka. Duk inda aka yabi manzon Allah baka ji komai ba, to zabzabi kake. Ka je ka sha magani. Maganin zabzabin na son manzo Allah kuma bai wuce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih. Al-Fatih. Allah ya samu gane. Innama mu'minu al-kamilu lil imani, masu cikakken imani su ne wanda in an baci Allah da kuma gargaɗi da alkawari wanda ya yi mana duk gaba ɗaya, sai ka ga zuciyarsu ya ji tsoro, ya girgiza saboda tsoron Allah. Wai za tu lit alaihim ayatu zatu imani, in an karanta alqur'ani ma, ayoyin Allah ko ayoyin Allah ko ma ba alqur'ani ba, za ta su imani, sai kaga imanin su ya karu. Alladhina amanu zadahum hudan, amanu sai ya ce zadahum hudan. Masu imani fa akwai daraja wanda ya fi imani, sai Allah ya ce zadahum hudan. Ka san me ya gaba? Wa atahum taqwa. Amanu musulmai ne, zadahum hudan tariqatan wa atahum taqwa ma'rifatu billahi. Eh, mutum zai duka kuma ba wani abu wanda ya fi imani. To ka yi imani da saura, a nemo ƙari. Amanu summa taqaw wa amanu summa taqaw, sai me? Wa ahsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, masu jingina ga Allah tabaraka ta'ala, haula hum mu'minuna wasafahum, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara hasken wa'innan mutane alladhina amanu billahi, sai ya ce alladhina yuqimuna salata, su ne dai masu tsaye da sallah, masu tsaye da sallah, ya tuna biha bi huquqiha, suna kawo sallah ba sa rage ko ba sa sallah, ba sa sajada sajadar zakara, cap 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 cap, a ta assalamu alaikum a wuce, saboda kar a dace ba a yi sallan ba. To Allah ya kiyaye mu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, duk inda kaga sallah za ga zakka ko infaqi a gaban cikin Alqur'ani. Ta'atullahi tabaraka ta'ala, yunfiquna fi ta'atillahi. Mutane har yanzu ba su gane masu bayarwa na amfani ba, saboda in kana bayarwa ma fi ghairi ta'atillahi, kai ba mai bayarwa ba, kai mai mubazziranci ne. Amma in mutum yana bayarwa saboda Allah, fillahi lillahi, mai Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura. Ko sannan ya ce wala tabsutha kullal bast. In za ka bayar, kana da 50,000, ka ajiye 20 a banki, 20 wajen kasuwanka, saura nawa? 10. Ka ba hajiya 3,000, ka ba malam 1,000 ko 500, sannan 3,000 ka sa ko huɗu ka sa aljihunka. Wannan shi ne shari'a, shi ne tafiyan Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. In ka zama mahaukaci kuma kamar wannan, ka samu 10,000, wai kana ganin gobe za a samu 10, ba ruwa na. Shi shari'a bai yarda da wannan ba. Sanda Sayyidina Abubakar ya zo, Sayyidina Umar ya zo, Sayyidina Umar ya ce wannan tsohon duk lokacin da aka tambaye sadaka zai wuce, amma ina da dala zinari 8,000, na ɗauka 4,000, 4,000 rabin na ba Allah. Sai Sayyidina Abubakar ya zo, na ce ina da zinari 8,000, da 8,000 zinari da ‘ya'yana da gidana da duk abin da mallaka na ba Allah. Aka ce Umar ya bi shari'a, Abubakar ya bi haƙiƙa.
To me yasa wanda ya bi hakikan nan manzo Allah bai hana shi ba? Sai Shehu ya ce idza kana kullu anfaqika fillahi fala aiba fi. Inda har duk bayarwanka cikin Allah ne to babu aibi, ko ka ba Allah komai to baka rasa ba, saboda ka ba wanda ya cancanta a bashi, saboda li'annahu karimun. Eh, mala Abdul Karim ba Allah wata mutum karimun. Sai Shehu ya kawo kisa mutum uku wanda suka haɗu ƙofar aljanna. Yaya aka yi? Shehu ya kawo kisan sai mutum uku, mai kuɗi mai bayarwa, da mai jihadi fi sabilillah, da mai ilimi. Kowa ya ce shi zai fara shiga. Sai suka yi jayayya, Allah ya kira Jibril, kai ba ga abu da ke fara ba, ka je can ka raba su. Jibril ya zo, salamu alaikum, alaikum salam. Kai mai jihad fi sabilillah, wa ya gaya maka jihad fi sabilillah zai shiga da aljanna? Ya ce malam. Malam yana tsaye fa. Malam ya gaya maka? Eh, to je, to na ji. Kai mai bayarwa, mai cire kuɗi, saboda kuɗi akwai igiya cikin kuɗin, ɗayan gefen yana nan amma ne ko a daure a zuciya. Mutum baya son a taɓa kuɗin shi, sai dai in an ƙwace kawai kan ya ji. In mutum duk mai bayarwa to mai imani ne. To kai me yasa kace kai za ka shiga aljannan farko? Ya ce ai ni ina sa kuɗi fi sabilillah, ina bayarwa fi sabilillah, saboda haka ba wanda ya canza za shiga aljanna ya bari. To sai Jibril ya ce to waye koya maka ya sanar da kai bayarwa fi sabilillah zai sa mutum shiga aljanna? Ya ce malam. Ya ce Jibril ya ce ba ku da ladabi, ai malam ne ya kamata ya fara shiga aljanna. Ku buɗe ƙofar Allah, ku buɗe gafara tsanani. Malam ya shiga, ce malam shi ma idan ja baya ya so sa kai, shi malam ba ya so sa kai, ya ce aka maka lawo malam Jibrilu ai haƙuri, eh ni ne ya kamata fara shiga saboda duk ni ne koya musu, amma ba da ba saboda wannan mai kuɗin wanda ya riƙe min cefane har ba zan wuce lokacin sallah masallaci ba, ya tsaya mun ya siyo mun mota, ya mun aure, ya mun komai, kowa ya je kasuwa, ni na zauna ina koyarwa. Da ba haka ba ni ma ba zan koyar ba, zan tafi kasuwa ni ma neman cefane kamar kowa, amma masu cefane masu kuɗi suna kasuwa suna kasuwanci, ni kuma ina zawiya ko masallaci ko gida makaranta ina koyarwa. Mai kuɗin nan shine yake kula da ni a ƙarƙashin kasa har na yi ƙarfi na zauna, saboda haka ina jin kunya in shiga in bashi a baya. Sai Allah ya kira Jibril, Jibril ya dawo, sai Allah ya ce kai ba ruwan ka tafi ka ce kowa ya shiga kawai ba ruwan ka. Sallallahu alaihi ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Malam Sheikh Mansur, Allah ya saka da alheri, Allah ya baka tsohon rai da lafiya. Yadda kake neman albarka a gidan Sheikh Ibrahim, Allah ya tabbatar maka da shi. Allah kuma ka gaji shehinka kawai, saboda ni tun da na ji kana ta'alluqi da Abul Fati sai na ga ma na kara san ka. Saboda saura wata uku, a wata biyu ne ma, ko na 40 da wani abu na Abul Fati ya bar duniya. Na je gidansa, ya ɗauko turare, ya ɗauko kaya, ya ɗauko rawani, ya ɗauko, ya kai ni ko ina, ya ce kaga wannan masallaci, masallacin babanka ne, kaga wannan gidan, gidan babanka ne, kaga wani wani gidan babanka ne, ba abin da bai nuna mun ba. Sannan ya ce duk wannan kayan ku ne, ni bawa ne kawai, na zo in maku aiki in koma. Abul Fati ya gaya wannan baki da baki. Kuma wani abu wanda yake ba ni sha'awa wajen Abul Fati, in ka sauka gidansa da sassafe in zai tafi, kamar yadda ke zaune kamar haka, haka zai zo ya shiga falo, ya cire rawani ya aje, ya ce ya Sheikh Abdul Ahad zan tafi gona, Ni wani lokaci ma gaba na faɗuwa yake. Tafi gona sai ka bai wata nan. Sai a haka ai addu'a. In ya dawo zai ga na dawo daga gona a tafi. Kuma kwana uku huɗu wanda kake a wurin za ka tafi Chad ko Sudan, duk a haɗin da ka kawo kuɗin kasan waje, kuɗin ka kaza, duk zai ce kawai a kawo maka. To da na ji alamomin akwai ta'alluqi da can, sai hankali na ya dan ƙara kwanta a wannan zawiya. Saboda shi mutum in ya gaji sun ce Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ɗan Shehu Ibrahim hankalin zai kwanta ya je wurin ya zauna kuma ya yi magana da su yadda yake so. Saboda haka wannan soyayyen Shehu Ibrahim wanda ya gaji kake so, ban sai wanda ka gada ba, wanda kake so ka gada, domin aikin yana da yawa a gaba. Dole sai ka sha wuta, ka sha wahala, ka sha zagi. Oh, Shehu Abdullahi da yake goya mai baya, a me yasa ba zan goyi baya? To in na ga wanda ya nuna, ba kowa yana son Shehu ba. To wanda ya nuna yana son Shehu, har nuna ya kai har wajen dan Shehu, bai sa dan Shehu ba zai goyi bayan shi ba. To ina goyon bayan ka. To saboda haka wannan soyayyen Allah ya tabbata da shi, da wanda kuke tare da shi, wanda ake tafsiri watan zan ce shekaru a gidansa, Alhaji Aminu Fago Aminu Laila Aminu. Ina masa addu'a shi ma Allah ya ba su ware da lafiya. Na ga masallaci, na ga komai, duk wanda ya sa hannu a duk abin da ake a Kaduna, sa hannu komai ne na sani. Ba abin da ban sani ba, mai kyau na sani, mara kyau ban sani ba. Na san komai. To saboda haka wanda ya taimaki wannan zawiyan da wanda ya yi wani abu duk wannan zawiyan, zawiyan Shehu Ibrahim yawa. Mu mun tabbata da haka. To da haka Alhaji Aminu, Allah ya saka da kai. Da wannan surkin naka, hakimin Shehu Ibrahima Yas na Kaulaha, shi ma na Barnawa, shi ma Allah ya saka mata alheri. Da dukkan malamai wanda suka tare da kai, duk ban san su ba. Amma na ga wani tsohon aboki na can ƙarshe, wai shi sunansa Alhaji Salihu mai barota. Sai dai kawai na ga yadda ni sanyi wajen barota. Ko ya fara sufa ne ko ya aka yi. To Allah ya ƙara fatahi da budi, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa ka akan dukkan aiki na Shehu Ibrahim wanda kake da, Allah ya ƙara haɓaka shi kuma ya je gaba da wannan abokinmu Alhaji Usman da sauran tsofaffin nan da duk na manta sunayensu, dukkan da Allah ya saka mu da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina kuma.
Allah kai ka gida lafiya, Shehu.